Barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda dai suka datse mu a daidai wannan lokaci, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan ƙalubalen da yake tattare da wato ainihin hukumomin zaɓe, duba da cewa dab ake da fara zaɓe na gwamnoni da kuma 'yan majalisun jihohi a faɗin tarayyar Najeriya. Kai tsaye mun ji wasu abubuwa daga cikin ƙalubalen da yake tattare da ita hukumar zaɓe da ma hukumar tsaro, wadda da ita ne ake samun nasarar kaiwa ga gaci a dukkanin wasu al'amura, ba ma zaɓe kawai ba. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu ji irin ƙalubalen da yake tattare da al'umma, wato masu jefa ƙuri'ar ko kuma masu yin wannan zaɓe da yake gabato mu. Sai dai kafin mu ɗora, za mu wato ainihin faɗa muku lambar mu wadda da ita ne za ku iya shigowa daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin tofa albarkacin bakin ku ko ma bayyana irin ƙalubalen da kuke ganin ya kamata a fuskanta domin gyarawa sakamakon wato ainihin ana dab da fara wannan zaɓe. Ga lambar tamu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Hassan Musa Yusuf, ka ji abubuwan da muka riga muka tattauna a baya da kuma abin da muke kai da ma wanda za mu ɗora da shi. A kai tsaye za mu so mu ji, shin su al'ummar gari, jama'a waɗanda su ne suke fitowa su yi zaɓen nan, kuma waɗannan jagorori su suke jagoranta, tun daga kan shi karan kansa shugaban ƙasa ma da 'yan majalisunsa da kuma wato ainihin gwamna da nasa 'yan majalisun, waɗanda su ne zaɓen su yake tunkarar al'umma a nan da 'yan kwanaki 2 masu zuwa. Shin al'umma tana da gudunmawa da za ta iya bayarwa wajen samun zaɓe mai inganci ba tare da matsaloli ba, wajen taimaka jami'an tsaro da kuma ita hukumar zaɓe wadda ta shirya wannan zaɓe?
Na'am. Da farko dai ita gwamnati aikinta ita ce take kula da dukkan wasu abubuwa wanda suka shafi al'ummata. Amma kai ma a matsayinka wanda kake ƙarƙashin hukuma, kana da haƙƙi, kana da gudunmawar da zaka bawa ita kanta gwamnatin. Ta wace hanya? Ta hanyar tsaro.
Na'am, to kafin mu ji hanyoyin, ina ganin muna da wani akan layi, bari mu ji tasa gudunmawar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To mun samu wato ainihin wannan layin, gashi kuma ya yanke. Kai tsaye dai za ku iya shigowa daga ko ina kuke domin bayyana ra'ayoyinku akan wannan batu da muke tattauna ta kan lambar mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa, ka kwararo bayani sai muka samu.
Jika Liman, dan na tura ka ka wakilce ni a majalisar Najeriya ba shi yake nuna komai za ka ɗauke min ba. Dole akwai gudunmawar da ya kamata in baka. Na menene? Na in isar maka da irin wasu abubuwa waɗanda na gani a cikin unguwanmu waɗanda ba sa yi. Ta wata hanyoyin da ya kamata in ba hanyoyin da ya kamata wanda zan iya isar maka da saƙon. Wannan gudunmawa ce wadda al'umma za ta bawa shugabancin hukumominta.
Idan na fahimce ka kenan, su hukumomin tsaro da hukumomin zaɓe ba za su iya kaiwa ga gaci ba, dole sai da taimakon
Dole sai da taimakon mu. Saboda menene? Mu ɗin mu ake yi wa aiki. Amma a matsayinmu na 'yan ƙasa a Najeriya, kusan mafi yawancin mu mun ɗauka kawai ita hukuma ko kuma gwamnati ita ce za ta ja ragamanmu. Ba haka abin yake ba. Dole akwai gudunmawar da ya kamata mu yi. Da ni da kai sai mun binciko irin abubuwa, ba ma gaba ɗayan mu, sai mun binciko irin wani abubuwa muke buƙatar ita kanta gwamnatin ta mana. Kai wakilinmu ne a majalisa, mu kuma menene? Ba mu da komai ta hanyar da za mu isar maka, kana shigowa cikinmu, kai kuma ka ɗauka ka kai gaba. Sai aka ce to a wajen zaɓe, wani irin gudunmawa za mu bayar? Gudunmawar da za mu bayar shine, mun ina gaya maka, mu koma baya a Najeriya, mu tsarkake zuciyoyinmu. Na yadda da cewa ƙuri'a ɗaya nake da ita. Na yadda da cewa ƙarfe 7 aka ce a fito a yi zaɓe. Idan an fita, na je na dangwala, na fita ƙarfe 7, ko kuma na samu tsaiko na menene, na an samu tambar da matsala kamar ta ta tantancewar Ko ta waye ba shi ma a ƙasa za ka iya tafiya ka je kai zaɓe.
Ƙila abin hawa ko wani abu makamancin haka.
To an samu wannan matsalar, dole na ya haƙuri Saboda menene? Zaɓe fa zan yi. So nake na zaɓi jagoran da zai min aiki, jagoran da zai tabbatar da cewa ya sauke haƙƙinsa da Allah ya riga ya ɗora mu.
A takaicen takaicewa dai akwai haƙuri kenan kake nufi?
Akwai haƙuri. Dole sai an sa haƙuri a ciki. Saboda menene? Adadin mutanen Najeriya fa rabin su ma ba sa zaɓe. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To kaga menene?
Na'am.
Haƙuri za a yi, a fita a je a yi rijista. An yi rijista, a je a yi zaɓe. In aka je wajen zaɓe, mu tabbatar da cewa ƙuri'an nan ɗaya da nake da ita, ita na dangwala, na haƙura na tafi gida.
Na'am.
Ka gane, a kasa a tsare ma fa da ake cewa a raka, rashin tsaro ne.
Na'am.
Amma idan ka yadda da wanda suka zo aka turo su daga sama su zo su yi zaɓe.
Na'am. To ɗan uwa, ina ganin mun kuma samun wani akan layi, bari mu ji da wanda muke tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya subhanallah. To yau dai ina ganin layin namu yana da 'yar tangarɗa. To amma dai jami'anmu suna kansa domin gyara wannan tangarɗa. Da fatan za ku kuma lalubar mu domin shigowa cikin wannan shiri da kuma bayar da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. Sai mun ji ku. Ina tare da kai ɗan uwa.
Ka yadda da cewa fa da farko ka tabbatar da cewa ƙuri'an nan ta kafa guda ɗaya ce. A kasa a tsare, kamar yadda na gaya maka ko, aikin banza ce in dai ka yadda da hukumomin da aka turo su su zo su jagoranci zaɓen ko. Idan ka dangwala ka tafi gida.
To amma baka ganin wannan kasawa da tsarewar da kuma rakawa wani abu ne da zai ƙara sa maka wato ainihin nutsuwa a cikin zuciyarka?
Nutsuwa, alhamdulillah. Idan wannan abin ka ce baka yadda da wayannan jami'an tsaron ba, to me yasa baka yadda da su ba? Dalilin da yasa baka yadda da su ba, dalilin da hukumomin da na can saman su suka bawa 'yan sandan ko kuma su suke bawa wa'annan hukumar zaɓe ta ƙasan kuɗi su je su yi muku almundana. To kaga akwai lauje cikin naɗi.
Kenan akwai lauje cikin naɗi tun daga sama.
Amma idan da ni da kai muka yadda ƙuri'a ɗaya gare mu ko, na tabbatar maka muka je muka dangwala muka tafi gida, kowa ya dangwala ya tafi gida, lokacin tattara zaɓe aka tattala aka tafi, wa za a gani a wajen? Babu kowa. Idan an je can ma, wanda yake da suna memba ne a kan aikin zaɓe shi za a gani a wajen. Su kuma haƙƙinsu su ji tsoron Allah, ko arna ne ko musulmai ne, su ji tsoron Allah su faɗi sakamakon zaɓen da muka yi.
Na'am.
Ka tabbatar ƙuri'a ɗaya gare ka. Idan kai haka fa shikenan, ka gama duk rusa wani aikin almundana da za a maka.
Na'am.
A kasa a tsare ɗin ma idan ka je za a iya canja ta. Yanzu abin da ya fito, irin videos ɗin da ya fito wannan wanda aka ce daga Faransa ɗin nan, akwai videos ɗin da suka fito daga Faransa. Za ka ga menene bayan kun je kun gama zaɓen ma gaba ɗaya, a wajen fitar da ita kanta takardar zaɓen, wajen kun gama rubutu kun kai, za ka ga an yi exchanging ɗinta.
An canza asalin sakamakon kenan zuwa wani daban?
Me ya jawo haka? Asalin sakamakon an canja shi. Kaga aikin banza ne ma, ka kasa ka tsare, ka gama wahalar banza, wahalar wofi. Duk da dai zai iya dai kwantar maka da hankali ko ina zuwa.
To amma misali misali irin tsarin da ita hukumar zaɓe ta fito da shi na cewa a ƙirga wannan ƙuri'un naku, sannan kuma dama an bayyana muku adadin mutanen da suka yi rijista a wannan akwatin, sannan bayan an ƙirga a zo a rubuta a kafe muku a wannan gurin, kun tabbatar da cewa mutane kaza ne suka yi wannan zaɓe a cikin mutane kaza da suka yi rijista a wannan gurin.
Adadin mutanen da suka yi a wannan unit A. Eh.
Sannan kuma gashi an rubuta an kafe, an tafi an je an kai shi cibiyar tattarawa. Idan ya kasance kai kana cibiya ta ɗaya, wancan yana ta uku, wannan yana ta huɗu, har izuwa ta 15 idan guda 15 ne kaɗai a wannan gundumar. Misali kowa ya san irin adadin ƙuri'un da aka samu a wato ainihin gurinsa. Kuma kowa akwai wato ainihin hanyoyin nan na zamani na isar da saƙo. Ƙila in ma saƙo bai zo maka ba, za ka iya tashi ka buga ɗan babur ɗinka ko wani abu makamancin haka, ka zagaya ka lissafa duk abubuwan da aka samu a gundumarka. Da zarar an fitar da wani sakamako ba wannan ba, baka ganin cewa hanyoyi ne waɗanda ita hukumar zaɓe ta fito da su wanda ko da an haɗa baki da jami'an zaɓe an yi almundahana za a iya ganowa daga baya?
Du Jikan liman, zaɓen farko da aka ɗaga, da an yi wannan zaɓen ko da an sha mamaki a Najeriya.
To ai shine dama ita hukumar zaɓe wannan abin ta duba.
Ina zuwa. Eh, sai ta yi tackling ɗin wannan abin. Diba, ina gaya maka duk wa'annan hanyoyin ko da ka faɗa za a iya bin su, amma kuma canja shi ba aiki ba ne ba mai wahala.
Na'am.
A matsayinka na ɗan jarida, ta ya za ka tabbatar da sahihancin labarai? Abin da muka karanta ko kuma ku 'yan social media abin da suka ce yadda za a sahihancin labarai, akwai alama ta shuɗi. Misali Facebook ya yawaita, Twitter da waye da sauransu da sauransu.
Na'am.
Ana nakalto labarai kala-kala, da na ƙarya da na gaskiya da na waye.
Na'am.
Akwai hanyoyin da kuke bi a matsayinku na 'yan jarida ku tabbatar da cewa wannan labarin da ka gani Kanzan kurege ne, ko kuma labarin da ka gani inda aka ciro shi gaskiya ne. Akwai wannan hanyoyin ko babu?
Haka.
To ita ma wannan hanyar da hukumar zaɓe ta bi hanya ce tabbas mai kyau, amma dai a tabbatar da kana da ƙuri'a ɗaya, ka tsarkake zuciyarka. Su manyanmu na Abuja su tabbatar da cewa za su mana adalci, waɗanda muka zaɓa za su wakilce mu. Ina gaya maka, abin da ya shafi shari'a a Najeriya yana daga cikin kaso 80 cikin 100 wanda ya dagula duk wasu abubuwa waɗanda ba sa tafiya.
To amma kai tsaye kafin tafiyar mu hutu, akwai magana da ka ɗauko na cewa shi wato ainihin alƙalin alƙalai na Najeriya ya lashe takobin magance irin waɗannan matsaloli na shari'a. Baka ganin cewa an fara hawa wani mataki da za a manta da matsalolin da suka shafi harka ta doka a Najeriya?
Alhamdulillah, muna masa fatan alkhairi. In dai aka samu no.
Kai tsaye bayan fatan alkhairi a gashi a wato ainihin alƙalin alƙalai, akwai magana da shi shugaban ƙasa ya faɗa ta cewa al'umma su fito su zaɓi mutanen kirki na gari, su kau da kai ga duba jam'iyya ko da kwa jam'iyyar da shi yake cikinta ne.
Ya yi wannan magana.
In har sun tabbatar da cewa mutum zai musu adalci, kana zai share hawayen da yake a fuskokinsu, to ko daga wace jam'iyya ya fito Wajibinsu ne su zaɓe shi.
a zaɓe shi. Alhamdulillah.
Amma fa in ji shugaban ƙasa. Bayan nan ya tabbatar da cewa dukkanin gwamnan da aka samu da almundahana za a hukunta shi. Baka ganin waɗannan duk wasu hanyoyi ne da sa tsaftace zaɓen na gwamna da za a gudanar?
To jikan liman, kowa yana kallon social media, akwai irin videos ko kuma abubuwa waɗanda aka kama irin gwamnoni haka ko kuma 'yan majalisu ko waye da sauransu da irin wannan abubuwan na karɓar rashawa da cin hanci da sauransu. Kaga idan shari'a za ta yi aiki, kamata ya yi duk wanda yake da shari'a a gaban kotu fa a dakatar da takararsa, saboda al'umma zai jagoranta. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Dole a dakatar da takararsa. Na biyu kuma shine menene? Su ita kanta misali gwamnatin yaushe ta kawo shi? Ba a kafin zaɓe da kaman wata ɗaya aka kawo shi.
Na'am.
Aka ce zai zo yi wannan aikin. Kuma idan ka zo hukuma, dole akwai abubuwan da zaka tsaftace, akwai bara gurbi, akwai waye na 'yan siyasa da sauransu waɗanda za a zubar da su. Social media da su kansu 'yan takarar, kaso 50 wallahi cikin 100 na 'yan siyasan Najeriya suna da kyasa-kyasai a gaban kotu.
To kai tsaye kai tsaye ɗan uwa bari mu
Amma a haka suke ta jagorancin mu. A haka muke cewa wannan mai kirki ne, haka muke cewa wancan mutumin banza ne.
an ce da baƙi ƙirin ƙara baƙi-baƙi.
Sun gwara kanmu gaba ɗayanmu. Dole ne misali 'yan jarida suna ƙoƙari sosai wajen fito da abubuwa. Dole ne ku ci gaba da fito mana da abubuwan da za mu waye kai, kanmu ya waye da sunan cewar ga abin da ake mana Abuja, ga abin da ake mana a majalisa. Saboda da asalin ita kanta Najeriya da coge ce. Shi kansa budget din ma fa da a ɓoye ake ba da shi. Da aka zo aka an wayi gari sai muke gane.
Yau kuma an wayi gari ana yin sa. To baka ganin wasu wato ainihin matakai ne da ake ta takawa kullum ana ƙara samun wayewa, ana ƙara samun buɗe ido, ana ƙara samun sani akan abubuwan da ya kamata al'umma su sani?
Wallahi wannan gwamnatin ta Buhari ta zo da wannan tsarin sosai. An fito da mu daga cikin duhun da muke ciki na abubuwa da dama a Najeriya.
Na'am, kai tsaye kafin mu shiga wancan fagen za mu so wato ainihin ka sake yin waiwaye adon tafiya wanda wato ainihin za ka kallon mana ita hukumar zaɓe, ɓangaren jami'an tsaro da kuma ɓangaren al'umma a dunkule a cure a mulmule, gudunmawar da ya kamata su mai da hankali wajen bayarwa a wannan zaɓe da yake tunkarar tarayyar Najeriya baki ɗaya.
Aikin hukumar zaɓe ta fito ta yi rijista, ta yi wa kowa rijista, ta wayar da kan al'umma kamar yadda ake ba su kuɗaɗe daga gwamnati da mai yadda ake ba su kuɗaɗe daga ƙasashen waje, daga irin ƙungiyoyi na ƙasashen waje, su fito su wayar da kan al'umma, su fito su yi rijista, kowa a tabbatar an mai rijista. Gudunmawar da ita kanta hukumar zaɓe za ta bayar, a tabbatar da an ba su isassun kayan aiki. Wani irin isassun kayan aiki? A gaya musu dokoki, a ba su kuma irin abubuwan da za su yi barazana na makami da cewar idan kai abu kaza ba daidai ba ne ba za a maka. A matsayinka kuma a ɓangaren tsaro, a matsayinka kuma na ɗan ƙasa wanda za ka yi zaɓe, ka tabbatar da cewa ina gaya maka ƙuri'an nan guda ɗaya ita ce wadda kake da ita wadda za ka je ka yi zaɓe.
Ɓangaren tsaro kenan? Babu neman a dangwala ana a koma can a kuma dangwala.
Babu neman ka dangwala, wannan ba shi da amfani, aikin banza ne. Ka je ka wahalar da kanka, mutanen da sun tattara gaba ɗayansu sun shiga cikin gidan gwamnati sun yi waye, kai kuma ka zo kana ta kowa, kana ta bala, kana ta ihu, kana hayaniya, an baka amalin, an baka waye, ka sha, ka fito kana sai wane, sai wane, sai wane. Daga lokacin da ya ci, wallahi da ni da kai za mu daɗe kafin mu gan shi. Yana can ya tattare a shi kaɗai.
Na'am.
To don haka gudunmawar mu menene? Ina gaya maka ƙuri'an mu guda ɗaya ita ce kawai ƙarfin mu.
Na'am. Wato dai kada a yi sake.
Ita ce za mu iya cire wanda muka ga dama, ita ce za mu iya sa wanda muke so. Saboda shi kansa shugaban ƙasa da ya ce a zaɓi wanda yake tabbatar da mutumin kirki ne. Wallahi jikan liman, 'yan siyasan mu ko ina gaya maka, 'Yan siyasan nan namu da kake gani, kawai sai dai mu yi addu'a, amma sun mayar da abun ma kamar ya koma mulkin mallaka ne.
To kai tsaye godiya ta musamman a gare ka.
Saboda dimokuraɗiyyar ma da muke da ita a Najeriya ma, kamar za mu ce da Larabci ana ce mata gairu mubashara. Ana mulkan mu ne, amma kuma wani irin yanayi ne, ba kai tsaye ake bana dimokuraɗiyyar ba.
Wato ba kai tsaye ba.
Wani irin yanayi ne da kai da abokinka da waye ake ta abubuwa.
To Malam Hassan Musa Yusuf, Janabo, lokaci ya yi mana halin nasa. Bayan da muka iya haka za mu gimtse wannan shiri a daidai wannan lokaci, sai kuma wani lokaci in mun sake samun dama. Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda wannan shiri namu ya kasance tare da ɗan uwa Malam Hassan Musa Yusuf, wanda aka fi sani da Janabo, a inda muka tattauna akan ƙalubale da yake fuskantar wato ainihin hukumomin tsaro, hukumar zaɓe da ma al'umma baki ɗaya. Godiya ta musamman ga babban bakon namu, ga kuma waɗanda suka yi yunƙurin shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmawa. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, domin za mu kuma shimfiɗa tabarma wannan shiri a gobe idan Allah ya kai mu. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci domin sauraron shirye-shirye da kuma kallon shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa. A madadin ni da na shirye shirin kuma na jagoranta, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, sai kuma 'yan uwa abokanan aiki waɗanda da taimakon su ne shirin ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba, kamar masu ɗaukar hoto, masu haɗa hoto, masu haɗa sauti da ma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam. Godiya ta musamman gare ku baki ɗaya. Ku kasance da mu a gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai gobe.